Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV. Kamar yadda kuke gani, za mu tattauna da wasu daga cikin waɗanda suke kula da shi wannan muhalli da ya zamana cewa an ƙona shi, amma dai za ku ji daga bakin shi. Za mu so mu ji ya suna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Aliyu Muhammad Lawal. Ina zaune ne a nan unguwar Ɗorayi Babba, kusa da wannan Husainiya ta Hassan Al-Mustapha wadda aka ƙona a jiya kenan.
Na'am, Malam Aliyu, ko za ku iya gaya wa masu kallon mu shin menene ya faru?
To, jiya mun zo wurin nan da nufin mu buɗe mu ci gaba da harkokin ibada kamar su karatuttuka, addu'o'i da sauran abun da muke yau da kullum. Sai muka ga an yi sa mukulli don buɗe ƙofar, sai ƙofar ta ƙi buɗuwa, wanda daga baya sai da aka tsallako sai muka samu cewa ashe an sa ma sakata ne. Da ƙarshe sai muka ga cewa gurin ma gaba ɗaya an sa masa wasu ɗakuna an sa musu wuta, an ƙone su, ciki har da kayayyaki su janareto, su kayan sauti da kuma kwafin Alƙur'ani kamar guda 25 da littattafan hadisai da manyan littattafan addinin Musulunci.
To Malam Aliyu, kamar shi wajen haka da aka ƙona, akwai wata a ƙasa ne ko sabida za a ga wasu kamar ko mazauna ba su gamsu ba, ko kuma ya zamana cewa su wasu ana tunanin ko wasu ne suka sa ma wajen wuta, ma'ana hasashe za mu iya cewa kenan, ko dai kawai haka nan ana iya cewa lantarki ne, ko kuma dai alamun dai sa wutan aka yi?
To, bisa zargin da muke dai mai ƙarfi shine cewan akwai daman tun asali da aka samar da wannan muhalli na Husainiya, akwai wasu limamai guda biyu musamman, da akwai limamin Izala da kuma limamin ɗariƙa, wanda suka haɗa kai tare lokaci guda suke ta ƙoƙarin tunzura jama'a da nufin su auka mana. Wannan kuma ya faru a 2 ga watan 8 ya 2021 da suka wuce. Wani lokaci mun zo nan muna gabatar da taron inda suka auka mana, suka sari mutane kamar da kuma karya wasu, har ma da ƙona mota Corolla LE Toyota, tare da kuma farfasa wata mota Sienna, wanda tun wannan lokaci suke ci gaba da kuma tunzura jama'a.
Na'am Malam Aliyu, to ganin waje ga shi nan, ko za ku iya estimating na abubuwan da aka ƙona wanda masu kallon mu za su so su ji haka ɗin?
Eh, bisa hasashe da jumla abin da ake ganin an rasa a yanzu wanda aka ƙone zai kai sama da naira miliyan 3. Wanda kuma duka kayan da banda ma maganar ginin da sauran abun wanda duk gaba ɗaya sun kuma bayan faruwar wannan ɗin jiya mun kai rahoto ga shi DPO na station ɗin Ɗorayi Babba, kuma ya zo da kansa tare da jami'ansa, sun zo sun gani, amma sun hotuna sun ɗau komai tare da ke taskace duk abin da ya faru, kuma sun gayyace mu ma mun je mun rubuta statement a gurinsu a jiya ɗin kenan.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a ci gaba da tattaunawa da waɗanda suke kula da wannan muhalli kenan. Yanzu za mu ji daga bakin malam. Malam, ya suna?
Sunana Mustapha Lawal.
Na'am, Malam Mustapha Lawal, ko za ku iya gaya wa masu kallon mu menene ya faru?
Eh, hakikanin abin da ya faru, mun duba ne kamar mun zo kimanin ƙarfe 5 na yamma wannan muhalli domin mu ci gaba da gudanar da addu'o'inmu. Sai muka ga gurin ya ƙi buɗuwa haka, inda muka yi ƙoƙarin saka abin haurawa muka haura, sai muka tarar da an sa sakata ta ciki. Da kan muka buɗe sai muka tarar da wannan muhalli da muke ciki yana cin wuta. Kuma sakamakon wasu huɗubobi da wasu limamai suke yi a wannan unguwa, wanda su suke da cewa suke da wannan da'awar tasu take sawa ake afka mana ko da yaushe, wanda in ban manta ba shekara guda da suka wuce a wannan guri an zo an same mu muna cikin program ɗinmu, aka hau mu da sara da duka, inda aka ƙona mana motoci, aka sassare mu a hannu, har da ni ga ma inda aka sare ni ɗin. Wannan shine taban saran, wanda kuma akwai wanda aka karya wa ƙafa, shi ma har yanzu yana nan yana ɗingisawa, da waɗanda aka tsinke wa jijiya, da waɗanda aka raunata, da kuma ƙona mota ƙirar Toyota LE, wanda ita ma kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 2,500,000, da kuma Sienna wacce ita ma aka farfasa gilasanta da sauran ta'adi iri-iri.
To su mutanen unguwar abin da suke magana, waɗanda wasu tsirari ne daga ciki, ina nufin mutanen unguwar, wasu daga cikin 'yan izala ne da wasu da suke ganin cewa wani ya musu laifi. Wannan abin ya jawo tukuna suke amfani da wannan daman wajen su ga sun cutar da mu, su sa zaune gari banza, su zo su sassare mu, su ƙona mana dukiya. To ba mu iya gane cewa dokar ƙasa ce ta yarda cewa akan wanda duk baya addinin ka, ko a'a wata doka ce ta sa cewa duk wanda baya addinin ka da dole da ƙarfin tsiya sai ka sa shi yayi addinin ka, ta inda sai ka halatta dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa. Shine muke son kamar aƙalla waɗanda alhakin ya shafa da ruwa da tsaki akan su yi abin da ya dace. Domin cewa wani abu guda shine rayuwa ba ta yiwuwa da irin wannan ta'addancin, wanda ko babu komai mun san halin da muka tsinci kanmu a irin wannan ƙasa tamu, yau tashin hankali kaza, gobe kaza, jibi kaza. To kuma sai muke ɗora wannan alhaki ga wasu shaiɗanu ne waɗanda su zaman lafiya bai dame su ba, ba ma sa son sa, ko yana da alaƙa da neman abincinsu ko wani abu da ya kama da haka.
Na'am, Malam Mustapha, a lokacin da abin ya faru wane mataki kuka ɗauka dangane da sanar da
Eh, mun yi ƙoƙarin sanar da mahukunta kamar su 'yan sanda kenan na Ɗorayi Babba, wanda suke da alhakin kula da eriyar. Mun gaya musu ga halin da ake ciki. Bilhassali da baya ma duk mun tuttura musu, da mun ji ƙyas muna gaya musu. Wancan mun gaya musu wasu 'yan hare-hare, amma sati guda ma kafin lokacin, ko in ce kwana 4 kafin lokacin, sun zo gefen gurin nan suna wannan, suna zage-zage, wanda har suka yi ƙoƙarin shigowa, waninsu ya zo ya daki fitila ya fasa mana. Mun yi ƙoƙarin sanar da hukumomin, kuma wasu sun je sun kakkarya mana bishiyu su ma duka kwana 3 da suka wuce, shi ma mun sanar da su. To amma kullum dai haka za ka ji shi kenan, mu sanar, mu sanar, mu sanar, wanda har irin wannan abin ya afku. To abin da muke kallo shine idan wannan ta ci gaba da afkuwa, to ba a san ina za ta tsaya ba. Wanda akwai Husainiyoyi da yawa a wannan gari namu mai albarka, kuma wanda in dai irin waɗannan suka samu dama to za su ci gaba da afkawa Husainiyoyin da ma ba waɗanda ba Husainiyoyi ba, wanda duk kake ganin cewa ba ka da ra'ayi irin nasa to za ka yi ƙoƙarin afka masa ne. To kaga za a koma a ga cewa ƙasar ta zama kufai ko ta zama wani abu da ya kama da haka. Saboda duk wanda ake duka yau da gobe, yau da gobe haka, to ran da ya ƙare ko kuma ya ce zai yi hujumi, to wani abu ne kuma zai canja daban.
Na'am, to Malam Mustapha, kamar a tsakaninku da maƙota dama ba ku da wata matsala da su?
Gaskiya muna da kyakkyawan ittisali, muna da kyakkyawan zumunci, wanda har za mu ɗaga musu hannu su gaisa da mu, har ma in ba mu gansu ba za su ɗaga mana hannu mu gaisa. Muna mutunta juna, mun san su, sun san mu, sakamakon kyakkyawan mu'amala da take tsakaninmu. Wasu tsirari ne waɗanda suke daga gefe, su waɗanda su zaman lafiyar ne bai dame su ba, su ne suke ɗaukar nauyin wannan ta'addancin.
To Malam Mustapha, yanzu wane kira kuke da shi ga su hukumomi kenan?
Eh to, ƙalubale ne gare su, saboda zaman lafiya ne yake jawowa har mutum ya ce shi ma hukuma ne ko kuma shi ma shugaba ne. Idan aka rasa zaman lafiya, muna kallon wasu ƙasashen da suke maƙotaka da mu da wasu sassa a duniya waɗanda shugabancin ma babu shi. To wannan ƙalubale ne ba ma gare mu ba da su ga kansu, wanda ya kamata su yi abin da ya kamata. Kuma ban yi tunanin cewa akwai wani mutumi da ya fi ƙarfin doka ba kamar yadda ake faɗa. To kuma har da waɗanda suke ganin cewa su idan hukuma ba za ta biya musu buƙata ba, ma'ana ta tashe mu daga guri, to su za su ɗaukar wa kansu hukunci a hannunsu, wanda kuma irinsa ne wannan abin da yake akwai. To su dai hukuma gaskiya daga bakinsu wannan ya rage ruwansu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaba ɗaya dai muna cikin wannan muhalli inda ya zamana cewa an ƙona shi wannan muhallin kamar yadda kuke gani. Muna tattaunawa da waɗanda suke kula da shi wannan muhalli. Yanzu za mu so mu ji ya sunan malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Tukur Rufa'i Getso.
Malam Tukur, me za ka iya cewa dangane da abin da ya faru a nan muhallin?
To, na farko dai mu daman dai wannan muhalli na Husainiya Ɗorayi Babba mun tanaje shi ne domin gudanar da al'amuranmu na addini gwargwadon fahimtar mu. Kasantuwar akwai abubuwa da yawa, programs wanda muke tunanin cewar idan muka samar da muhallinmu to zai fi zama hanyar zaman lafiya. To sakamakon a ce mun ɗau program ɗinmu mun kai waɗansu masallatai ko kuma waɗansu gurare na mutane, to mu sai muka tanaji namu. To Allah cikin ikonsa kuma sai ya zamana cewar tanadar namu ɗin sai su tsone wa waɗansu ido, suna ganin cewar su ba mu da damar mu gudanar da addini gwargwadon fahimtar mu. Sai suka zo suka yi ta ƙoƙari na Maganganu waɗanda za su harzuƙa al'umma, har ta kai ga cewar a bara an harzuƙa al'umma. Muna cikin taron mu sai ya zamana cewar an zo an auka mana, an sassari waɗansu, an jikkata wasu, an karya wasu, an yi abubuwa dai marasa daɗi, an ƙona mota mai tsada, an faffasa gilasai da sauransu. To mun yi tunanin kaman abubuwan za su kwaranye, za a haƙura daga wannan. Muka zo muka ci gaba da al'amuranmu daidai gwargwado, kuma muka zauna lafiya da kowa domin ba mu ɗauki doka a hannunmu ba. Kawai mun kai abin gaban hukumomin da suka dace da al'amarin. To muna ganin cewar kamar abin zai kwaranye, sai muka ci gaba da al'amarin da yake gabanmu. To Allah cikin ikonsa, waccan Juma'ar sai ya zamana cewar limamin unguwa na Ɗorayi Babba sai ya huɗuba da yake karanta ayoyin da suke nuna cewar a yi jihadi a kanmu. Wannan huɗuba sananniya ce tunda an sun tura ta a group group ɗinsu, sun ɗaɗɗauka an watsa ta, duniya duk ta sani cewar a yi jihadi a kanmu, in gwamnati ba za ta iya hana mu al'amarinmu ba, to su za su ɗauki, za su dawo da abin hannunsu, za su yi abin da suka ga dama wanda za su taka mana birki. To nan ba mu sanyi a gwiwa ba, sai muka kai wa hukuma shi ma wannan rahoton da audio da komai. Muka ce to fa ga abin da fa ake ƙara yunƙurin yi kamar yadda suka yi na bara. To sai ya zamana cewar ana cikin sati da ya zagayo, waɗansu yara sun zo za a fara karatu haka, da yake akwai addu'o'i da ake ranar Juma'a, sun zo su ba su fi su biyar ba dai. Sai kawai ga su sun zo da sanduna da gorori suka faɗo cikin Husainiyar. Sun yi amfani da lokacin da kafin 'yan uwa su yi yawa a wajen, suka fa shigo da gororinsu da sanduna har suka fasa security light, suna zage-zage. To a wannan lokacin da su yaran da suka riƙa kabbara sai suka koma baya, suna fita waje sai suka kulle Husainiya ɗin, sai suka riƙa yo jifa ta waje. Suka samu dai suka ɗan rarraɓe jikin bango. To Allah ya sa daidai lokacin an kusa fara addu'a, su 'yan uwa sun ɗan faffara zuwa, sai su wa'yannan mahara sai suka gudu. To nan ma dai ba a yi ƙasa a gwiwa ba, an kai report kamar yadda doka ta ba wa kowa ikon cewar idan ka ga ana yi maka barazana da rayuwa ko da addini, to ka iya sanar da hukumomi. To nan ma dai aka yi report. To again, sati da ya zagayo kwana 7, sai suka yi amfani da lokacin da muna masallacin Fage muna sallah da kuma sauraron furi huɗuba, sai suka zo suka hauro ta nan baya. Da suka hauro sai suka je suka sa sakata don kada suna cikin aiwatar da abin da suke 'yan uwa su zo. To sai suka sa sakata, sai suka zo suka sa abubuwan da za su yi ƙone-ƙonen su, suka kunna wuta. Waɗanda suka ga ba su ƙone ba sai suka cicciro su, sai suka tara su a can waje, suka sa taya. Ga taya can suka tattara suka ƙone. To wannan shine abin da ya faru a jiya, wanda yake an yi asarar abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Akwai alƙur'anai da littattafa manya-manya na addinin Musulunci da kuma su kafet, janareto, sifiku manya-manya da dai abubuwa masu yawa wanda yake mun yi estimate ɗinsa aƙalla sun haura naira miliyan 3.
Malam Tukur, to ko za ku iya tantance kamar wane lokaci abin ya faru?
Yawwa, to su sun yi amfani ne, daman sun san cewar mafi yawancinmu muna tattaruwa haka a masallacin Fage domin gudanar da sallar Juma'a da kuma sauraron jawabai da ake yi na wa'azi wanda muke yi bayan sallar Juma'a. To sun yi amfani da irin wannan lokacin ne.
Abin kenan ya faru da rana ne?
Yauwa, abin ya faru da rana, kuma sai ya zamana cewar duk al'ummar unguwa suka maƙota waɗanda sai suka zama silent. Maimakon duk inda aka ga hayaƙi yana tashi, to Allah aƙalla ya kamata a sanar da hukumomin kashe gobara, saboda tunanin ko da gobara ce za ta iya aukawa maƙota da sauransu. To amma dai sai ya zamana cewar ba su ɗau wannan matakin ba har sai da muka zo sai muka ga an kulle wajen. Sai ƙoƙari aka yi aka hauro ta wani waje, aka zo ana shigowa za a buɗe, kawai aka ga waje ya zama ƙonanne. 'Yan uwa kuma aka shigo dai aka ga yanda abin ya faru.
To Malam Tukur, wane kira za ka yi ga su mahukunta akan wannan abin da ya faru?
To kiran da za mu yi ga mahukunta shine mu dai 'yan adam ne, mutane ne, kuma dokar ƙasa ta ba kowa dama ya gudanar da addinin da ya fahimta gwargwadon fahimtarsa. To mu ma kuma mutane ne waɗanda muke zaune a wannan ƙasa. Allah ya sa aka halicce mu, aka haife mu a wannan ƙasa, a wannan jiha, kuma mu mazauna wannan unguwa ce ta Ɗorayi Babba. Ba wai baƙi ba ne muka tattaro daga sassa da a'a, mu mazaunan unguwan nan ne, mu 'yan Ɗorayi Babba ne, muna da gidajenmu da iyalanmu da komai da komai. To muna so hukuma ya zamana cewar an kalli wannan hukunci da yake a cikin dokar ƙasa cewar kowa yana da ikon ya addininsa Da ya fahimta. Kuma mu ma sai muke gudanar da shi haka kuma don mu kaucewa samun saɓani. Ba mu je masallacin Juma'a na kowa da kowa ba, duk da muna da wannan dama ɗin, amma sai muka zo muka samu gurinmu muka mallake shi da kuɗinmu, wanda yake tun farko idan da mun je masallacin su ne sai su kore mu su ce a'a, ku tafi ku je ku mallaki naku. To tun farko mu ba mu je masallacin su ba, sai muka zo muka sayi gurinmu muka gina da gunumin mu da karo karo muka samar da gurinmu dai domin me? Domin a samu zaman lafiya kuma mu gudanar da addinin mu kamar yadda doka ta tanada.
Na'am Malam Tukur, muna godiya.
Na gode sosai.